Labari ne da ɗumi-ɗuminsa yau za mu kawo muku da ta kasance inda aka shiga jimamin neman wannan bawan Allah. Shin kun san wane ne wannan? Wannan sunan shi wato Sultan Gali, wanda ya shahara a kafafen sada zumunta, musamman ma Facebook, da yake wallafa blogging. In aka ce blogging, yake wallafa irin abubuwa da yawa, abubuwa da suka jiɓanci siyasa da dai sauran abubuwa. To a jiya ne dai aka nemi wannan bawan Allah sama da ƙasa aka rasa, inda aka jiyo ta majiya mai ƙarfi cewa ga inda Gali yake, inda da farko za mu kawo muku yadda abin da ya faru. Da farko dai an samu wasu mutane waɗanda ba a san ko su waye ba suka je gidansa, wato inda suka ƙwanƙwasa, matarsa ta fito ta yi bayani akan cewa baya nan, amma ya tafi masallaci saboda ba nisa daga gidansa. Nan da nan kuwa suka bi suka je wannan masallaci suka yi kuma dako, a inda Gali yana idar da sallah ya fito, a inda suka kama shi suka sa masa handcuff. Aka ce a mutanen wajen suna so su ji ko menene, amma jami'an nan suka nuna musu a'a, su koma gefe, ba abin da ya shafe su ba ne, wannan wani abu ne da ya shafi security da kuma doka da oda. Kuma dama haka ya kamata, tunda dai an ce musu jami'in farin kaya. To nan da nan dai aka ce an tafi da shi Abuja, inda har yanzu ake dakon shin menene ya faru, menene. To daga dukkan alamu dai irin sana'ar da yake yi na fito da wasu abubuwa yana masu fashin baƙi, musamman ma akan siyasa, a ɓangaren siyasa. To a nan ne aka samu matsala mai yiwuwa, allegedly aka samu matsala, inda ake ganin ya faɗi wasu maganganu da ko dai ba daidai ba ne, ko dai wani abu dai akasin haka dai, ya dai faɗi wata magana da ta sa har aka zo aka kama shi. To har yanzu dai ba mu san menene yake faruwa ba, amma ku jirace mu, muna dab da samun labarin da zai zo muku akwatin talabijin ɗinku da akwatin wayoyinku na kusa da ku. Amma menene ra'ayinku akan wannan kama wannan bawan Allah, wato Sultan, da aka yi a wannan lokaci, inda har yanzu ba a san shin menene yake faruwa ba? Rubuta mana a comment section wani addu'a za ka yi wa wannan bawan Allah, saboda an yi masa shaida akan cewa mutumin kirki ne, baya jawo rigima, amma ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ba a dai san har yanzu menene ya faru ba. To rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan bawan Allah, kuma wace addu'a za ka yi masa.